Ya ce wallahi malam, jiya an kawo min matata, ina cewa wance, sai na ji an ce Ahmad ne. Ya ce me kace? Ahmad ne. Ya ce Ahmad a ina? Haba wance, ya kike min wannan wasan ne? Sai ɗan ran daren farko ba sai ya kamo hannunta zai riƙe. Ya ji sai ya ce sai na ji an kashe ni da mari. A na zaci da yamma ma ka sha, kai kwana 7 kana yi, ka je a gwada ka, za a same ka insha Allah ciwon hantaka ya tafi da izinin Allah. In ka ga dama ka jaraba, in ka ga dama kai sharing, in ka ga dama kai mun addu'a. Mu dai mun baku, kuma insha Allah masu shi suka yi amfani da wannan za su dace da izinin Allah. Sunana Hafiz Kano, Najeriya. Lambobin da ake turo mana magana 08144613030 ko 08022999691. Arabdul mani. Me rabdul mani? Asirin hanawa. Wa annan rajula shine mutum idan arada an yati zawjatahu, idan ya nufaci zai sadu da matarsa, fa innaha tuhawilu mana'ahu, za ta yi ƙoƙari ta hana shi, wallahi ba zai ba. Min itiyaliha, ta ce wallahi baka isa ba. Wa dhalika bi an taslaqa fakhidha, shi ma kamar irin wancan na farkon nan taballudi. Ita kuma akwai bambanci tsakanin na taballudin can. Siru taballudi ita kamewa za ta yi ta sandare kada ci ta suma. Wancan kaga mace ta kakkafe, dole ka rabu da ita. Ita kuma wannan sirrul mani hana ka za ta yi, hana ka za ta yi, baka isa ba. Ya za ta yi ta hana ka? Bi an taslaka fakhidha ba'daha bi ba'd, za ta matse cinyoyinta, baka isa ba. In ka sa haka kana a wai kai za ka bara cinya, sai da ka ji an harbe ka. Akwai wanda ya gaya mu ya ce malam, tun da na gan shi da safe a gidana, na ce an samu matsala. Me ya faru? Ya ce wallahi malam, jiya an kawo min matata, ina cewa wance, sai na ji an ce Ahmad ne. Ya ce me kace? Ahmad ne. Ya ce Ahmad a ina? Haba wance, ya kike min wannan wasan ne? Sai ɗan ran daren farko ba sai ya kamo hannunta zai riƙe. Ya ji sai ya ce sai na ji an kashe ni da mari. A na zaci abin na wasa ne. Wato ya ce malam, irin abin namiji da mata, na ɗan kifa kaina a kanta haka, sha nike wasa ne. Ya ce wallahi da ta harban mun ciki sai da na kusa taɓo sili sama ne ji kan ke ana mu haka na fito da gudu. To dai ina gaya maka a tsaye na kwana shi ne yau na zo wajenka. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muka ba shi shawarwari da addu'a haɗi da magani, kuma Allah ya ba shi lafiya shi masha Allah. To akan sami waɗannan. To ita macen za ta hana ka ka sadu da ita, ta ɗanɗan fare cinyoyinta. Da haifu la yastadi zawjuha an yatiha, ta yadda mijinta ba zai taɓa iya saduwa da ita ba. Wa hadha kulluhu wa hiya fi ghairi wa'iha, la ilaha illallah. Duk abin da take yi fa, wa hiya fi ghairi wa'iha wa kharijan an iradatiha, wallahi bata san tana yi ba, ba kuma tana so ta yi ba. Akwai wanda ya gaya mun in ya zo zai sadu da matas, suka yi faɗa suka yi dambe, in ta dawo hayyacinta ta ga ta yaga mai riga, sai ta riƙe mai kafa ta ta kuka, tana dan Allah kai haƙuri, wallahi ban san nama ba, ka sake ni ka huta kawai, ka sake ni dan Allah kai haƙuri. Ta ta kuka tana lallashin sa, ta ce wallahi ban sani ba, idan na sani ba zan ba haka ba.